A masu kallon sauran mu, barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiya zance. Ga takaitattun labaran mu. Gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri ya bayyana takunkumin hana fita na awanni 24 a ƙaramar hukumar Lamurɗe. Wannan mataki ya biyo baya bayan sabuwar ɓarkewar rikicin ƙabilanci wanda ya shafi wurare daban-daban a yankin, wanda ya haddasa tashin hankali da ɓarna ga dukiyoyin al'umma. Gwamnatin ta ce an ɗauki wannan mataki ne domin daƙile yaɗuwar rikicin tare da baiwa jami'an tsaro damar shawo kan lamarin ba tare da cikas ba. Fintiri ya buƙaci jama'a da su yi biyayya da dokar hana fita, yana mai cewa ana ɗaukar matakan gaggawa domin dawo da zaman lafiya a yankin. Hukumar NITDA ta fitar da wani muhimmin gargaɗi na tsaro ga masu amfani da Chat GPT a Najeriya. Kuma ta ce an gano wasu gurɓatattun hanyoyi da ake amfani da su wajen sace bayanan mutane, musamman a sababbin sigogi na GPT-4 da GPT-5 ta hanyar indirect prompt injection. NITDA ta shawarci jama'a su kula matuƙa da irin bayanan da suke turawa tsarin AI, musamman bayanan sirri da na gwamnati. Hukumar ta ce ana ci gaba da bibiyar batun domin kare tsaro da amincin masu amfani da fasahar a Najeriya. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa shi da kansa baya da tabbataccen shekarar haihuwarsa. A wata tattaunawa, Obasanjo ya ce ya dogara ne kawai da kusan shekarun abokansa na makaranta waɗanda tuni suka riga shi mutuwa domin kimanta nasu shekarun. Ya bayyana wannan a matsayin al'adar tsofaffin lokutan ƙauyuka. Da yawa a baya ba a rubuta shekarun haihuwa a takarda. Obasanjo ya ce shi dai wannan bai hana shi rayuwa mai albarka ba tare da yin hidima ga Najeriya na tsawon shekaru. Waɗannan su ne takaitattun labarin da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni naku Alwan Sale Muhammad. Mu huta lafiya.